A shirin lafiyarmu na wannan makon, yaya ake gwajin maganin rigakafi kuma yana da wata illa ga lafiyar waɗanda ake ba maganin? Za mu yi nazari a kai. Afirka ta Kudu ta zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da aka fara gwajin maganin rigakafin coronavirus. Muna da ƙarin bayani. Ƙwararru sun bayyana matakan da ake bi na gwajin magunguna a ƙasashen duniya. Muna kuma da rahoto kan yunƙurin wata ƙungiya mai zaman kanta na taimakawa mata marasa galihu. Kaɗan kenan daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyar mu. Jama'a, salamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Masu ilimin kimiyya a faɗin duniya suna ƙoƙarin samun rigakafin cutar coronavirus. Yanzu haka ana gudanar da bincike a ɗakunan binciken kwakwa a ƙasashen duniya da dama bayan gwada maganin rigakafin sama da 160 da suka hada da aƙalla 15 da aka gwada akan mutane a ƙasashen Turai da Afirka da kuma Amurka. Masu bincike suna gudanar da gwaji a ɗakunan bincike ne domin tantance tasiri ko kuma gano ko wannan sabon magani ko allura da ake sarrafawa ba shi da wata illa ga bil'adama. Jami'ar Oxford ta ƙaddamar da gwajin allurar rigakafin COVID-19 a nahiyar Afirka karon farko a Afirka ta Kudu. Yayin da ake samun karuwar cuta a faɗin duniya, ana ci gaba da bayyana fargaban samun magani da zai ceci rayuka.
A karon farko a nahiyar Afirka, ƙasar Afirka ta Kudu tana gudanar da gwajin rigakafin cutar coronavirus yayin da ake samun hauhawar cutar a Afirka. Masu bincike a Jami'ar Johannesburg na Witwatersrand sun fara gwajin a wannan makon, mutum 2,000 ne suka sa kai.
I feel a little bit scared.
Junior Malongo, ɗaya daga cikin masu sa kai, ya ce, "Ina jin tsoro kaɗan, amma ina so in san abin da ke faruwa da wannan allurar rigakafin don in yi ta faɗawa abokaina da sauran abin da ke faruwa a tattare da binciken." Hukumomin kiwon lafiya sun ce rigakafin shine mataki na dakatar da yaduwar COVID-19, cutar da ta yi sanadiyyar mutuwar mutum kusan rabin miliyan a duk faɗin duniya.
For this particular vaccine, and in fact for any COVID-19 vaccine, this is the first study that is being done on.
Sabir Mahdi, farfesa a ilimin kimiyyar rigakafi na Jami'ar Wits, ya ce saboda takamaiman waɗannan rigakafi kuma a zahiri ga kowane rigakafin cutar COVID-19, wannan shine bincike na farko da aka yi a nahiyar Afirka, amma ga dukkan alamu zai zama na farko ko aƙalla na uku zuwa na huɗu a waɗansu nazarin alluran rigakafi a kan COVID-19. Za a yi alluran rigakafi daban-daban a Afirka ta Kudu a cikin watanni 6 masu zuwa. Cibiyar Oxford Jenner ce ta haɓaka shi. An riga an gwada maganin a Burtaniya inda mutum 4,000 suka yi rajista. Gasar neman magani don magance cutar ya fi dacewa a Afirka ta Kudu, inda masu kamuwa da cutar suka wuce 100,000, rabin dukkanin a ƙasashen Afirka. Ƙasar ta hanzarta aiwatar da dokar kulle a ranar 27 ga watan Maris, amma a hankali ta ɗage takunkumi don ba da damar ci gaba da kasuwanci. Ana sa ran tattalin arzikin nahiyar Afirka ya sauka da kashi 7 cikin ɗari a shekarar nan ta 2020, mafi muni a cikin shekaru 90. A halin da ake ciki, 'yan wasa daga ƙungiyar rugby ta ƙasa wato Springbok sun shiga wani shirin rarraba abinci a wata makarantar sakandare da ke Cape Town domin taimakawa iyalai a inda cutar ta fi ƙamari. A yammacin Afirka, yara 'yan makaranta a ƙasar Senegal sun koma ajujuwansu a ƙarƙashin matsanancin kulawar lafiya bayan shafe watanni a gida. An dakatar da shirye-shiryen sake buɗe makarantu a ranar 5 ga watan Yuni bayan da malamai da yawa suka kamu da cutar. Buɗe makarantu na ranar Alhamis zai shafi fiye da rabin miliyan na yara daga cikin yara miliyan 3.5 a ƙasar Senegal, da ɗaliban da za su zauna zana jarabawa a wannan shekara don mataki na gaba. Asata Dia ɗaliba ce a matakin ƙarshe.
Je suis contente de revenir en classe.
Ta ce, "Ina farin cikin dawowa makaranta saboda mun ɗauki lokaci mai tsawo ba ma aji, kuma hakan bai yi kyau ba ga mu da muke a matakin ƙarshe a makarantarmu. Kusan watanni 3 kenan ba ma zuwa makaranta, kuma hakan babban ƙalubale ne ga ɗalibanmu da ke zangon ƙarshe."
Je suis contente de revenir en classe.
A wasu labaran kiwon lafiya, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta sanar da kawo ƙarshen ɓarkewar cutar Ebola da ta addabi gabashin ƙasar tsawon shekaru 2, inda aka yi asarar rayuka sama da 2,200.
Cette dernière était la plus longue, la plus complexe et la plus meurtrière.
Eteni Longondo ministan lafiya ne na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ya ce idan aka kwatanta da annoba ta baya, wannan shine mafi daɗewa, mafi rikitarwa da yawan mace-mace.
Comparée aux précédentes, la plus meurtrière. Comparée aux précédentes et la plus meurtrière.
Yanzu hankula sun koma kan sabon ɓarkewar cuta a arewa maso yammacin ƙasar, wanda aka sanar a ranar 1 ga watan Yuni.
Batun gwajin allurar rigakafin cutar coronavirus wani batu ne mai sarƙaƙiya. Mutane da dama suna bayyana damuwa akan lafiyar maganin. Mun nemi sanin abin da kuke tunani dangane da allurar rigakafin, ko kuma za ku amince a yi muku wannan allurar rigakafi idan ta samu, ga abin da waɗansu a jamhuriyar Nijar suke cewa.
Ni sai in ce maka, in aka ce an samu wannan allura, ni sai in ce na yarda, kuma sai in ce ina iya in imani da haka nan. Tunda ni a matsayina sai in ce na likita, tunda ni likita ne, likitan dabbobi na don likita ne. Shi allura ta rigakafi kan a wallafar da ita akwai hanyoyi da dama wanda ake bi sai an tabbata. Akwai wadda ake bi ta ɓangaren kusa, akwai wadda aka bi ta ɓangaren birara, akwai wadda aka jaraba bisa al'adam. Kenan in su masana suka zo suka ce to lalle wanga magani mun tabbata shina yi, shina rigakafi, kenan lalle ni a gani na a matsayina na yi imani da lalle wannan magani shina yi.
Kuma kuna yarda da shi?
Kuma ina yarda da shi.
Kuna yarda kuma a yi muku a yi
Ina yarda a mishi, ina yarda da shi. Kuma ina yarda da ai mai iyalina da shi.
Kamar yau lalle kimiyya ta hito ta ce lalle akwai coronavirus. Shin tunda ta riga ta gani akwai corona in an kawo vaccine, to wannan ai ya danganta da likitoci. Su za su fito karara su gaya mana eh lalle an samu vaccine kuma ga yanda ya kamata a yi amfani da shi.
In sun ka ce haka nan za ku amince su likitoci?
Likitoci tunda na aikin su ne. Tunda inda duk ya riga ya gwada maka experience ne ya nuna ya ce eh lalle haka nan ne. To me zai hana kai ka ba da ka miƙa kai aka ce bori ya hau? In dai har wannan abun yana sa ka samu lahiya, shi duk abin da zaka nema a duniya in baka lahiya aikin banza ne.
Lalle kamar wadda da ka tambaye ni bisa ga magana in an ce an samu rigakafin allurar coronavirus. Lalle akwai inda nake iya cewa muna amincewa da tare da sharuɗa da malaman kiwon lahiya mu na ƙasa. In mun ka zo sun ka zamna tare da jama'a, an ka tantance mutane, an ka sensitization mutane, an ka gane lalle abin ga su sun yi amanna, sun yi bincike, sun tantance shi haka ne. Dole mu yarda tunda Allah da kai ne dukkan ciwon da ya duniya ba shi a ce ba a samu magani ko ba maganin shi, sai dai a wahala ba a samu ba.
Dangane da wannan batun allurar rigakafin cutar coronavirus, mun kuma yi hira da wani mai ilimin harhaɗa magunguna, Ahmed Gana, wanda shine shugaban sashen sarrafa magunguna a asibitin koyarwa da aikin jinya na Aminu Kano, domin neman ƙarin haske kan matakan da ake bi na gwada allurar rigakafi a Afirka. Ga bayanin da ya yi wa wakiliyarmu Baraka Bashir.
Idan cuta ta fito sabuwa, abin da ake yi shine a yi gwada magunguna a ga wanne magani ne zai yi tasiri a kanta. To za a duba a ga cutar nan tana da kama da wata cuta, so kuma a duba a ga wane irin magunguna ne da ake amfani da su akan irin wannan cutar da take kama da ita. To idan aka sami wa'innan sinadarai da ake tunanin za su yi tasiri a kanta, sai a gwada a kan wani abu da yake dabba wanda yake yana da siffa ko kuma ba siffa ba, ko yadda dai yana kama da ɗan adam, wanda in aka gwada a kansa za a duba a ga cewa shin wannan sinadarin da aka samu yana da tasiri akan wannan ko kuma cutar kuma baya cutarwa.
To wannan abin da ake so a tabbatar kenan. Shi sa ma ba za a yi akan ɗan adam ba, tunda ana so a gwada ainihin cutarwarsa, cutarwa ga ɗan adam ɗin. Idan aka ga cewa baya cutarwa akan wannan ainihin dabba, tunda dabba za a samu a yi da shi.
Waɗanne irin dabbobi ne aka yi irin waɗannan gwaje-gwajen a kansu?
Eh, to akwai wasu ɓeraye wanda ake kamar wasu fararen ɓeraye da ake amfani da su, da ko biri ko dai wani dai abin da aka ga ya dace da kamar inda ake so a rashin lafiyar take, saboda haka su ake amfani da su. To in aka yi wannan aka ga cewa baya cutarwa, to sai a sami mutane kaɗan sai a gwada a kansu. In aka gwada aka ga su ma bai cutar da su ba kuma ya samu tasiri akan wannan cutar, sai kuma a gwada a mutane da yawa. Kuma wannan gwaji na mutane da yawa zai kasu jinsi-jinsi haka da gurare daban-daban, kamar a ce a gurin zafi, gurin sanyi. To idan aka yi wannan shine za a tabbatar da cewa wannan maganin yana da tasiri akan wannan cutar kuma za a iya amfani da shi.
Mata da suka samu kansu cikin mawuyacin halin rayuwa ba sa iya sayan muhimman ababen da suke buƙata na kula da kansu kamar audugar mata da kuma suturar rufe tsiraicinsu. Dana Malowe, wadda ta kafa wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira I Support the Girls, tana samar da irin waɗannan ababa. Ga hirarsu da Lisa Bura.
They've changed their quantities, but this is fantastic. This is really, really
Sun canza adadinsu, amma hakan yana da kyau. Wannan haƙiƙa yana da inganci ƙwarai da gaske. Wannan shine karo na uku da wurin bautar Yahudawa ke tattarawa.
This fills up every day without fail.
Wannan yana cika kullum ba tare da gazawa ba, don haka kawai ina kawo nau'ikan da suka fito yanzu.
Shown up. They come from all over and they donate products and we can open up some.
Ana kawo su daga ko'ina kuma kayayyaki ne da aka kawo tallafi, muna iya buɗe wasu.
Oh wow, a check. This is amazing because this really helps tremendously.
Lalle wannan cek na kuɗi ne. Wannan abin ban mamaki ne saboda suna taimakawa sosai da sosai, don haka godiya ga Rebecca.
So thank you, Rebecca. And she donated a couple of. This is my son, Micah.
Wannan ɗana ne Micah, wannan kuma shine Riley. Riley, ka gaida Jackson. Riley, yaya kake ɗan samari? Na gode. To yau mun zo ne domin mu taimaka a sauke kaya. To a shirye nake duk lokacin da kuka shirya. Dakata Micah, za ka iya ɗauko min waɗannan kayan mata suna faɗuwa.
And my kids help out regularly with Support the Girls, whether it's going to the post office to collect boxes.
Yarana suna taimakawa sosai akan Support the Girls, kamar zuwa gidan waya su ɗauko kwalaye, kuma wasu lokuta mukan haɗu lokacin da aka kammala haɗa komai ana shirin ɗaukar kayan zuwa mafakar da ake ajiye marasa matsuguni.
Everything is the shelter, homeless shelter.
Suna bi na wajen raba kayayyaki tare da koyon yadda irin wannan tallafin yake. A yau mun kawo bireziya da audugar mata ne wannan mafaka da marasa matsuguni.
Bras and nappy pads to this homeless shelter.
My boys are comfortable seeing and talking about bras.
Yara na hankalinsu a kwance yake wajen gani da magana game da batun kayan mata. Rayuwa ce ga mace ta yi haila. Ina goyon bayan 'yan matan, ina matuƙar ƙaunar abin da muke yi.
I support the girls. I love, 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 love what we're doing.
Waɗannan su ne bireziya na yara da matasa.
These are mostly bras for boys and teens. I hope they will make someone happy.
Ina fatan za su faranta wa wasu rai daga Jennifer.
From Jennifer.
Mai ruwan shuɗi yana da kyau sosai, ta ce na ɗauki baƙar da mai launin ruwan ɗorawa. Ina buƙatar rigar mama baƙa da ruwan ɗorawa cikin sauƙi sun tafi tare da komai.
I hope that people can take away how basic some of these items are when it comes to dignity, when it comes to periods, that they don't have to worry where they're getting.
Ina fatan mutane za su iya ɗaukar muhimmancin yadda waɗannan kayan suke idan ana batun mutunci. Zai kai wani lokaci da ba za su damu ba da inda kayayyakin buƙatarsu na haila mai zuwa zai fito. Yana da matuƙar muhimmanci idan kaya suka shige ka daidai, za ka ji daidai kuma komai zai tafi yadda ya kamata. Yana da manufa saboda riguna sukan zauna daidai su dace sosai kuma ka ji daɗin kuma komai yana tafiya daidai lafiya.
I hope that people understand how much of that self-worth and personal value can be interrelated with homelessness and dignity and bras and
Ina fatan cewa mutane su fahimci yadda mutuncin mutum yake kuma abubuwa masu muhimmanci za a iya danganta su ga mutane marasa matsuguni da mutunci da kuma kayayyakin buƙata lokacin haila.
To idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.